أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana saƙo ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Maganar abin da ya shafi kanumfari. Mutane da dama suna tambaya akan abin da ya shafi kanumfari. Kamar yadda nake faɗa muku shine, a ɗan irin ƙaramin sani na da ƙanƙancin wato bincike na da kuma wato ƙarancin tambayoyi na ga malamai manya masana magani da abin da ya shafi lafiyar jiki. Wato kanumfari yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka ma jiki matuƙa gaya ta nau'o'i daban-daban. Abin da kanumfari yake a jikinmu Allah kaɗai ya san yawan shi. Sai dai kawai shine tambihi ga mata musamman. Na sha faɗin wannan maganan. Idan ba mai magani ba ne ya baki sirri na cewa ki yi amfani da kanumfari ta kaza ta kaza, kar ki sake ki ɗauki magana a iska ko kuma na ji an ce, na ji an ce. So da yawa kukan samu matsaloli matuƙa gaya wajen ansar saƙonni ta inda bai dace ba. Shi magani abu ne mai haɗari. Magani abu ne wanda yake zamantowa ƙa'idarsa kamar yadda addini ya ce, idan aka ce za ka yi magani sai an faɗa maka yanayin adadin da za ka yi amfani da shi. Sannan kuma kar ka rage akan adadin, kar ka ƙara. Yin haka zai sa ba a samu abin da ake so ba. Kanumfari yana da matuƙar muhimmanci ta ɓangaren abin da ya shafi sanyin jiki, sanyin mara, abin da ya shafi wankin jini da abin da ya shafi dattin jiki. To amma yaya aka ce a haɗa shi? Shi kaɗai tsurarsa aka ce a ɗauka amfani da shi, ko a'a akwai wasu abubuwa sinadarai da za a haɗa su da shi wanda zai rage masa ƙarfi ko ya ƙara masa kaza? Wannan shine abin da ya kamata ku riƙa lura. So da yawa mata sun kira ni wannan tambayar, ban san adadin tambayar da aka yi min ba. A ce malam an ce wa in ana tsarki da kanumfari yana zubar da ciki, ko kuma a jiƙa kanumfari a sha yana zubar da ciki, kaza kaza kaza. Maganar zubar da cikin nan an yi tambaya ban san iyaka ba. To abin da nake so da ku shine, duk wanda ya baku taimako in dai ba mai sana'a ta magani ba ne ko kuma likita, kar ku sake ku ɗauki abin da zai zo ya jawo muku matsala. Wannan shine. Kanumfari akan sarrafa shi a sha shi da madara yana ƙara ni'ima, a sha shi da nono yana wanke infection. Sannan ana haɗa kanumfari da citta da tafarnuwa a dafa, yana maganin sanyi na mara, yana maganin sanyi na jiki wato ƙurajen jiki. Kanumfari akan ɗauki garin shi a tafasa shi, a sa bagaruwa a haɗa a tafasa su, ruwan a aje shi, in an tashi tsarki a riƙa ɗinɗimawa ana tsarki da shi. Yakan wanke dattin gaba da ƙurajen gaba da sa zafin gaba. Kanumfari yana da abubuwa wanda in muka bar lissafawa suna da, amma kar ku sake ku ɗauki kanumfari haka nan ba a gaya muku ga yanda, saboda zafinsa ya kai zafi. Tabbas akwai abubuwan da aka yi da kanumfari zai iya zubar da ciki. Tabbas. Shi yasa kuke ta tambaya. To ni shawarar da nake bayarwa kenan. Duk abin da za ku ɗauka ku yi amfani da shi, ku tabbatar an gaya muku yadda za ku yi amfani da shi, da adadin kwanakin da za ku yi amfani da shi, da quantity ma'ana yawan da za ku yi amfani da shi. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.